Ulama masmuma wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma. Yace li'anna alwaqi'ata fihim bima hum minhu bara amruhu azim, والتناول لأعراضهم بالزور والافتراء مرتع وخيم. Yace naman malamai guba ne, kuma ba wanda zai sa malamai, naman kowa ma guba ne, amma babu kamar na malamai. Ba wanda zai sa malamai gaba yana cin naman su face sai Allah ya wulaƙanta shi, kuma al'adar Allah ne ya kaskanta shi, ya wulaƙanta shi. Yace kuma masu irin afkawa kan malamai da cin mutuncin malamai, yace wallahi ƙarshen su baya da kyau. Duk wanda zai sa malamai gaba, ya ce wannan ƙarshen sa ba zai taɓa yin kyau ba, kamar yadda malamai suka faɗa. Malik ibn Dinar rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekara ta 127, ya ce kafa bil mar'i khiyanatan, mutum ya isa ya zama tantirin mai ha'inci, an ya kuna aminan lil khawana, ya zama ya aminta da masu ha'inci. Duk wanda ya amince da maganganun wa'annan yaran marasa kunya, to lalataccen munafiki ne. Ka aminta da maganganunsu kadai, ka zama babban mai ha'inci a wajen Allah subhanahu wataala. Ka yadda da maganganun da suke faɗa ba ƙaramin ha'inci ba ne. Ya ce wa kafa bil mar'i sharran, sharri ya ƙare wa mutum, Allah ya kuna salihan wa ya fi salihin. Mutum ya isa ya zama tantirin mai sharri, shi bai zama na ƙwarai ba, kuma ya dinga cin mutuncin mutanen kirki. Wannan sharri ya ƙare masa. Shi mutumin banza ne, kuma ya zo yana taɓa bayan Allah. Wannan tantirin mai sharri ne. Abdullahi ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekara ta 181, yake cewa man istakhaffa bil ulama zahabat akhiratuhu. Yace wallahi duk wanda ya wulaƙanta malamai ko ya kaskantar da su, lahirarsa ba za ta yi kyau ba, lahirarsa da kallo. Ya kamata mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Al-Imamu Ahmad ibn Adra'i yake cewa alwaqi'atu fi ahli ilmi, yace afkawa malamai da cin mutuncin malamai, wala siyama akabirahum, musamman manya-manya a cikin malaman, waɗanda sun daɗe suna wa addinin Allah hidima, waɗanda shugabanni ne a cikin ilimin, waɗanda jagorori ne na malamai, yace min kaba'ir dhunub, wani yana daga cikin manya-manyan laifuka. Abu Sinan al-Asdi, wanda ya rasu shekara ta 32 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace idza kana talibul ilm qabla an yata'allam mas'ala fi din yata'allamu al-waqi'a fi an-nas mata yuflih. Yace idan har ɗalibin ilimi bai gama sanin ilimin ba, amma ya zo yana cin mutuncin malamai, ta ya za a yi ya rabauta? Wannan ba zai taɓa rabauta ba. Alhassan ibn Zakawan, wanda ya rasu shekara ta 110 bayan hijira, yana faɗa wani mutum, wataran ya ji wani mutum yana maganganu akan malamai, sai ke cewa da shi ma wane ka bari, la tadhkuru ulama bi shay, ka daina ambatan malamai da miyagun maganganu, fa yumitu Allahu qalbak, Allah zai kashe maka zuciyarka. Duk wanda yake bata malamai, wallahi Allah zai kashe mai zuciya, zai zama zuciyarsa matacciya ce, babu imani. Na ga malam ya tashi, a gurguje zan ambaci hatsarin cin mutuncin malamai, amma a jere, ba zan kawo dalili saboda lokaci. Abu na farko, duk malamin da ya sa malamai a gaba, ko malami ne, to iliminsa zai lalace. Yana daga cikin abin da yake lalata ilimi shine sukan malamai. Abu na biyu, duk wanda ya sa malamai a gaba da cin mutunci ba zai albarka ba, zai rayuwarsa ba za ta yi kyau ba. Abu na uku, duk wanda ya saba cin mutuncin malamai, za ka same shi yana aikata miyagun laifuffuka, domin mai imani ba zai ci mutuncin malamai ba. Abu na huɗu kuma, ƙarshensa ba zai kyau ba. Abu na biyar, cin mutuncin malamai fasikanci ne. Sannan abu na shida, yana daga cikin mafi sharrin halittu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na bakwai, dab yake da ya jefa rayuwarsa cikin yaƙi da Allah, don Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil haqq. Al-Imam Abu Hanifa ya ce idan malamai ba zama waliyai ba, su ai za su zama waliyai? Kenan duk mutumin da ya sa malamai a gaba, to Allah zai yaƙe shi. Allah madaukakin sarki sai ya ɓata masa ainihin wato rayuwarsa gaba ɗaya. Abu na gaba, zuciyar shi za ta mutu. Abu na ƙarshe, zai yi kyakkyawar cikawa, to zai mummunan cikawa, ma'ana zai yi mummunan cikawa matuƙar ya sa malamai gaba yana cin mutuncinsu. To tambayoyin da nake so na faɗa a ƙarshe, na faɗe su a farko.
Cewa duk waɗannan abubuwan da ake yi suna da manufa, kuma da izinin Allah manufar za su bayyana. Daga cikin manya-manyan manufofin akwai manufa ta duniya, akwai manufa ta siyasa, akwai manufa ta zubar da mutuncin masu mutunci, yanda idan wani abu ya taso, idan sun yi magana ba za a saurare su ba. Shi yasa wajibi ne mu san wannan, mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu riƙe mutunci da daraja na malamanmu. Mu sani ba wanda baya kuskure. Kasancewar wane yayi kuskure ba shi yake nuna mu ci mutuncinsa ko mu wulaƙanta shi ko mu jefar da shi ba. A'a, matuƙar alkhairansa sun fi yawa, to kuma yana karantar da mu addini, to mu yi haƙuri mu bi shi, mu masa addu'a akan kurakuransa. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah ya shirya mana da malamanmu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yi musu biyayya, ya ba mu ikon yi musu addu'a. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا makisina fihi abada. Yan uwa musulmi, wannan karatu mai taken "Wa fi anfusikum afala tubsirun", ina ma malamin nan maganganun da ya zauna ya zara masu kyau ɗin nan akan cin mutuncin malamai da wulaƙanta bayin Allah da malamai, ya dawo ya dubi kawunansu, ya dubi yadda suka ci mutuncin bayin Allah, malamai masu tsoron Allah, malamai masu ilimi, aka kafarta su, aka mushirinkantar da su, aka bidiyantar da su. Malaman da an san su da kana'a, an san su da tawaru'u, an san su da hushu'u, an san su da duk wani adab na musulunci, amma rana ɗaya aka keta musu mutunci, rana ɗaya aka farka musu mutunci. Ba taɓa ganin su a gidan sarakuna ba, ba taɓa ganin su a wajen masu mulki ba, ba taɓa sanin su da ha'inci ko zalunci ko handama da kuɗin mutane ba, amma haka aka dinga keta musu alfarma. Amma yau wanda kuma wayancan ko ka zarge su, a cikin kashi 100 za su sallake kashi 99, sai mu bar kashi 1 ko kashi 5, mu ce kashi 40 saboda ajizanci. Amma 99% sai ka samu su excellence. Amma aka ci mutuncinsu, aka zage su, aka kafarta su. Amma yau saboda an taba naku, yau saboda an taba malaminku, yau saboda an taba shugabanku, kuma abin da ake zargin nan har yanzu ba ku fito kun kare ba, shi bai fito ya kare ba. Amma na ka dubi ruwan maganganun malamai da yau aka tabo, har yau an ɗauko hadisin "Man adali waliyan faqad hazantuhu bil harb", saboda yau an taba Bala Lau waliyi. Inna lillahi. Addini ya zama siyasa. Naka duk barnan da zai yi, naka duk fasadin da zai yi, sai ka fito ka kare shi. Amma wani abin da a jikin dabba bai wuce hanta ba, sai a ce a kawo gatari. Hanta fa duk laushin sannan sai a ce a kawo gatari. Amma in nasu ne ko kashi ne, sai ce a nemo reza mana a lallaba a cire shi. To da ya zai zama addini? Shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, farko abin da aka umarce shi shine fa wa anzir ashiratakal aqrabin. Rasulullahi, ka fara gargadar da ɗan uwanka makusanta tukunnan su san addinin fa ba wasa ba ne. Shine yake cewa ya Fadimatu bintu Rasulullahi, la uguni anki minallahi shay'an. Ka san addinin ba wasa ba ne. Ma'aike na cewa ya Fadima ‘yar manzan Allah, wallahi in baki bi Allah ba, wallahi in baki bi umarnin Ubangiji ba, To billahi la ilaha illa huwa, ya ce ba zan amfane ki da komai ba a lahira. Haba sayyidi, yanzu wani babun kunya ba ne? Duk malaman da kuka kafirta a jiya su ba malamai ba ne. Duk malaman da kuka mushrikantar da su ba su malamai ba ne. Malaman ma wani na shekara 100, 200, 300, 500, saboda akidanku ba ɗaya ba ne kuka kafirta su, kuka ci mutuncin su, kuka kafirta su. Amma yau ka duba ruwan maganganu da ya ɗauko. A wane ya ce kaza, mai duk mai cin mutuncin malamai zai zamanta kaskantacce, duk mai cin zagin malamai zai mutu ba imani, duk mai yana ba zai karasa lafiya ba, kaza da kaza da kaza kaza. Imam Shafi ne ko Imam Ahmad ya ce kaza da kaza. Shi ma Ahmad ma baban da ya ce fa iza kana ulama'ul amilin, ya ce ba ulama'u ba, akaramakallahu. Iza kana ulama'ul amilin laisu bi auliya Allah. Idan malamai masu aiki da abin da suka karanta ba su zamanta waliyai ba, to Allah ma ya ce ba su da wali. Ya ce to abin da abin ke cewa ba Allah ma ba shi da waliyai. In dai malamai masu aiki da abin da suka karanta, masu tsoron Allah, masu imani, ba ulama'u su'i ba, ba ulama'i masu ci da addini ba yake magana. Amma duk wannan yau ka ɗauko ka ɗan korowa naku da aka taba. Yanzu dala ina adala, ina imani, ina malaman da kuka kafirta su ada, su ba malamai ba ne. Kuka zage su, kuka ci mutuncinsu. Yau wanda kuke nema ku kare shi ɗin nan, mu ma in muka danke shi ba Allah ba, wala sai dai a rufe asiri, saboda manzala yana cewa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamati. Amma mu ma ba zai kuɓuta a hannunmu ba. Amma duk wannan maganganun da kake yi, wallahi tallahi akwai malaman da duk iskancinka, duk kangararka, billahi la ilaha illa huwa, in ka gansu ka san na Allah ne. Inna lillahi ibadan iza ru'u zukirallah. Allah yana da bayi wanda kawai idan ka gansu sai ka tuna Allah. Amma duk wannan kuka share su, kuka ci mutuncinsu. Amma ya ku dubi wannan malam, kusan minti 6 maganganun malamai tun daga shekara 100, 100 da kaza, 100 da kaza, 100, 200 da kaza yake ɗaukowa don ya wanke Bala Lau. Kuma ba zai wanku ba. Shine ni haushin nawa, shine ba zai wanku ba. Ka fahimci zancen ku? Ba zai wanku ba. Inda zai wanku da ya fito ya kare kansa, da zai fanto da ku wajen kusan malamai 10 ko nawa da kuka je kuka yi gangami kuka zauna, da kun faɗi maganganun da za ku kare shi ne, ba wayannan maganganu za ku kawo ba. Saboda haka a taƙaice dai malam, abin da ya sa na ɗauko wannan topic ɗin, dala ku ji yadda ya dinga bayanai. Bari mu ɗan sa kaɗan ma tukunna, mu sake kaɗan.
Shahararriya wadda malamai suna yawan maimaita ta cewa luhumul ulama masmuma wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma. Yace li anna alwaqi'ata fihim bima hum minhu bara amruhu azim wa tanawul li'aradihim bizuri wal iftira marta'un wa khim. Yace naman malamai guba ne, kuma ba wanda zai sa malamai, naman kowa ma guba ne, amma babu kamar na malamai. Ba wanda zai sa malamai ga
Allah ku ji fa. Ya ce naman malamai guba ne. To da Allah, in dai kun tabbatar naman malamai guba ne, akwai ɗan izala da zai kuɓuta ƙwaya ɗaya? Akwai malami ƙwaya ɗaya da a cikin izala zai kuɓuta salafanci, salafawa da koma wani kake kira? Ba ma cin naman ba ma fa, har ya kai mu gafa kun jefa mu cikin Boko Haram, kun kashe al'umma. Amma yau saboda an taba mutum ƙwaya ɗaya shine yau naman malamai ya zamanto guba. Amma wayanda kuka ci naman su a da su ba guba ba ne, saboda su ba malamai ba ne. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk malaman da ya irgo ɗin nan fa wasu malaman mu ne. Amma yau saboda biyar bukatansa ya ɗauko don ya yi amfani da maganganunsu saboda ya kare Bala Lau. Mu ɗan ji kaɗan har
Yana cin naman su, face sai Allah ya wulaƙanta shi, kuma al'adar Allah ne ya kaskanta shi, ya wulaƙanta shi. Ya ce kuma masu irin afkawa kan malamai da cin mutuncin malamai, ya ce wallahi ƙarshen su baya da kyau. Duk wanda zai sa malamai gaba, ya ce wannan ƙarshensa ba zai taɓa yin kyau ba, kamar yadda malamai suka faɗa. Malik ibn Dinar rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekara ta 127, ya ce kafa bil mar'i khiyanatan, mutum ya isa ya zama tantirin mai ha'inci, an ya kuna aminan lil khawana, ya zama ya aminta da masu ha'inci. Duk wanda ya amince da maganganun waɗannan yaran marasa kunya, to lalataccen munafiki ne. Ka aminta da maganganunsu kadai, ka zama babban mai
Da Allah. To yanzu wannan me dalilin da ba za mu aminta da magana ɗan Bello ba? Kuma tsakaninsu da kowanne ne maha'inci? Wanda zai yi rubda kuɗi da a cikin alkuɗin al'umma, ko shi da ya fito ya faɗi gaskiya shine ha'ini? Waye ha'ini a ciki? Ka'idan ba shine in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, Allah ya ce. Yanzu kawai iya dalili, ku kawo dalilan da za mu gamsu cewa eh, wannan maganar da ya faɗa ba daidai ba ne. Ku ji fa yanzu Malik bunu Dinar fa ba nasu ba ne. Amma yau saboda duk a kare ya ɗauko Malik bunu Dinar, in aka ɗauko wasu kalaman Malik bunu Dinar zai kafirta shi ma.
Ha'inci a wajen Allah subhanahu wataala. Ka yadda da maganganun da suke faɗa ba ƙaramin ha'inci ba ne. Ya ce wa kafa bil mar'i sharran, sharri ya ƙare wa mutum, Allah ya kuna salihan wa ya fi salihin. Mutum ya isa ya zama tantirin mai sharri, shi bai zama na ƙwarai ba, kuma ya dinga cin mutuncin mutanen kirki. Wannan sharri ya ƙare.
To kaga yanzu maganganun Malik bin Dinar ɗin nan fa in ka ɗauko, shine abin da Allah ke cewa wa fi anfusikum afala tubsirun. Wannan dukkan ku kuke wa wannan magana fa, maganar Malik bin Dinar da ka ɗauko nan. Yace kafa bil mar'i shar'an, ya ishi mutum sharri ya dinga aminta da mahayinta. Yanzu akwai maha'inci malami mai takaman addini shi yake ha'intan mutane. Sannan yanzu maganarsa ta biyu, ya ce ya isa mutum sharri ya zamanto shi ba salihi ba ne, amma ya zo yana nada kansa shi salihi. Lalla yanzu ina salihai a cikinku? Masu rubda
Wannan tantirin mai sharri ne. Abdullahi ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala.
Bari in kawo muku na malamin gaba saboda wannan maganganunsa ya yi yawa.
Wato yadda za ku gane su wayannan ana kiransu freedom fighters, haka suke ɗaukan kansu, ɗan Bello ko? To idan ka zo kana so ka ceto ɗan Najeriya daga cutar da ake masa, ai kai ba malamin addini kawai za ka yi wa ko? Kowa yake yin irin wannan shi za ka fito da matsalolinsa. To me yasa gharat ɗin sai a malaman addini yake? Akwai wasu ihsiya, kun san ni mutumin Plateau ne, ko ce ni a Jos nake, mutumin Kano ne asali na, amma ɗan Jos.
Yanzu da Allah mu dawo da kuma magana wannan malamin. Ya ce wayannan freedom fighters su Dan Bello da suka ɗauki kansu, ya ce me yasa gara ɗin gaba ɗaya akan malamai ne? Yanzu dala maganarsa haka yake. Dan Bello kafin ya zo ya yi magana akan Bala Lau da kungiyan Izala, mutane nawa ya bankaɗo ha'incinsu? Tsakani da Allah mu yi adalci. Allah yana cewa faiza kultum fa'adilu walau kana za qurba. Da Allah da annabi, yanzu wannan magana malami na ya faɗa daidai ne? Eh, Dan Bello kafin ya zo ya yi magana akan Bala Lau, abin da ya sa muka aminta ma da maganganun Dan Bello, dalili ya faɗi maganganu sun kai 100, babu mahalukin da ya fito ya kare kansa. Ya yi magana akan gwamnoni, ba su iya sun kare kansu ba. Ya yi magana akan shugaban kasa Tinubu, bai iya ya kare kansa ba. Ya yi magana akan wani a nan Kano, har yanayin yadda akawun ɗin local government 40 da wani abu suke tara masa kuɗi, da kuma har garuna ne ko wane ne, har yadda kuɗin Yake shiga hannun 'yan canji, 'yan canji su tura masa Saudiya, har a Saudiya yadda ya je ya siya hotel, duka sai da ya faɗa. Kuma mutumin nan bai mutu ba, bai fito ya karya ta kansa ba. Shi na karatu na ji abin da ke cewa as-sukutu ridan. Idan mutum aka zarge shi ya yi shiru, to wannan abun fa tabbas gaskiya ne. Ba dalili ne ba za ka fito ka kare kanka ba. Wannan guda ɗaya kenan. Ya yi magana akan matan Ganduje. Yanzu wannan duk baka ji ba. Ka zo kai masa karya da kasafi, ya ce wai garadin duka me yasa akan malamai ke karewa. Ina jefa yanzu akan maganar da ya akan maganar malamai fa yanzu bai wuce biyu ba. Shi ya bankaɗo mana maganar Qur'ani Festival kuma ya zama gaskiya. Muka fito muka yake ta. Yanzu kuma ya fito ya faɗi magana wani duk sauran baka ji shi ba. Yanzu wannan to dala ina adala? Komai sai an mai da shi siyasa. In naka ne dole ka nemi yadda za ka yi kai fanabitin nashi, ka sa poti, ka yi a yi sandpaper, a wanke, a sa fenti ya zama mai kyau. Duk laifin da zai yi, duk masifan da zai ɗauko, in naka ne shi kenan mai kyau ne. Amma in wani in iska zai saka sai ka mai da shi kashi, ya zai zama addini haka? Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko abokin gabanka ne Allah ya ce kai masa adalci, kuma ya ce ka faɗi gaskiya ko da makusancinka ne. Fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Wannan shine fa addini. Shi yasa za a gani salon da muka cire na raba gaddama, idan ka ce Shehu Tijjani, ya ce a kara kallahu, a je Shehu Tijjani, mu koma gidanka tukuna. Wannan abin da kake tuhumar mu akwai a gidanka ko babu? Akwai a cikin gidanka ko babu shi? Tunda na fito da karatun raba gaddama, ba malamin da ya fito ya tunkare ni, saboda sun san ba za su iya su kare su ba. Sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Gashi nan Ibnu Taymiyya yana cewa ya san gaibu, har ya san abin da yake cikin zuciyar mutum, kai yana kallo malahul mahfuzu. Amma sun yadda saboda nasu ne. Suka ce manzo Allah bai ga Allah ba. Sai gashi a cikin al'uqudud durriya sun ce annabi abu na Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Shiru suka yi. A'a, akwai yan hakika a cikin yan Tijjaniya masu komai suka ce a'a a'a, kara kallon ku dakata. Ibnu Taymiyya shine shugaban yan hakika, saboda an haifi Ibnu Taymiyya kafin Shehu Tijjani da kusan shekara 500. Ibnu Taymiyya yana cewa akwai mutum masayin da zai ce anal haqqu au subhani au ma fil jubbati illa Allah. Kaga in ka ce wayannan kafirai ne, kaga ya kamata ka zo ka fara kafirta malaminka a cikin gida. Amma saboda zalunci irin na dan izala, in nashi ne sai ya kuskure shi ya shiru mai ya zauna mai kyau. Suka ce Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ya bashi, muka ce a ba Shehu Tijjani ne ya fara faɗa ba. Ibnu Taymiyya ya ce shi ma yana ganin manzon Allah, karatu ma shi yake gaban manzon Allah, ya tambaye shi wannan, a tambaye shi wannan, wai a mafarki ba, wai duka masaila adida, mas'aloli diyawa ya tambaye shi. Mun kawo Ibnu Kasir ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya wanda sun ga manzon Allah din kuru-kuru a ido. Amma sai ka ji shuru, mutum ya koma. Kwanan da na yi wa wani ɗan Kano raddi akan cewa da yawa idan an ce Shehu Tijjani ya ga manzon Allah, sai su ɗauko wannan magana na Ibnu Taymiyya cewa ya ga manzon Allah a mafarki ne ba. Da na yi masa raddi iya da farko ya yi sharing ya ce mun ji naka ka jira namu. Sai jiya sai ina kallon sa ya yi posting yake cewa wai malamin sa Kakisu ya ce wai a rabu da Alhaji Ali. Ba ka da abin da zaka faɗa ne. Ba magana a rabu da ni ba ne. Kakisu ma ana magana sa ni na taba kula Kakisu. Kai wanda ka ɗauke shi malami, kai ne ka ɗauke shi malami. Abokinka mai shan wiwi na taba magana da shi tun da muka yi karabu da shi. Amma kai din ana kallon kana da ɗan dama dama, shi yasa in ka faɗi wani magana muke tunkarar ka. Ka gane ko? To ka fito mana yadda na yi magana ka ce kariya ne. Maganganun da na kawo a cikin bidiya wani ya ka ce kariya ne, babu shi. Maganan da na ka ce na Ibnu Taymiyya da ka ce ba haka aka nufi, na ce a'a, ha'inci kayi. Kuma an ce mafarki ne, amma ba mafarki ba ne, saboda mun san mafarki.
Saboda a mafarki ne mutum zai dinga tambaya mas'aloli da yawa, ka gama wannan kuma ka dawo kan wannan, ka dawo wannan, ka dawo kan wannan, a baka amsa, ka sallake, ka dawo kan wannan, ka dawo wannan. Mafarki ne? A ina mafarki? Kariya ne, ba mafarki ba ne. To saboda haka abin da na ɗauko wannan topic ɗin, wallahi tallahi duk mutumin da ya san Izala ne malamin sa, to ya shiga uku. Wallahi tallahi babu ha'inin malami kamar ɗan Izala. Addini ba zai zama haka ba. Sahabbai ko da 'ya'yansu ne suka yi laifi suna kama su su hukunta su. Yanzu inda fa Izala tana da aminci, tana da gaskiya, yadda aka zargi shugabanta za a ce to aka na maka eh, mu ba mu yadda da wannan zargin da aka yi maka ba, ka sauka akan kujeran, in mun gaba bincike idan ka wanku ka dawo, in baka wanka ba ka sauka lafiya. Amma da yake dukkan 'yan amshin shata ne, dukkan azzalumai ne, sai ba rufa baya ake ma maganganu, kuma ba su iya kare ba har yanzu. Saboda haka abin da ya sa mu ma muke fitowa mu yi irin wayannan maganganun, wallahi tallahi addini ba bai ce mana haka ba, ba shi ba ne addini. Addinin Musulunci shine rufa wa juna asiri. Addinin Musulunci shine haɗin kai. Addinin Musulunci shine zaman lafiya. Amma tunda ku ba ku san da wannan ɗin ba, karan da iyayenmu da shehinanmu suka yi muku, kun ɗauka su ba su san komai ba, kun kafirta su, kun zage su, sun yi shiru, kun ɗauka ba su da hujja. Shi yasa yanzu kada yi mana, mu ma za mu yi maka. Muna ganin asirinka ya tunu, za mu fito mu sake bayyana wa duniya. Saboda yake mu kuma in mun yi ba laifi muka yi ba, saboda Allah ya ce fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Saboda haka mu mun ɗauki wannan, in kai mana mu ma za mu rama. Tun da me duk hakurin da iyayenmu da shehinanmu suka ɗauka bai amfana ba. To daman da Allah ya ba mu cewa in an yi muku kurama, to mu muna kanta kafin shekarunmu ya kai, wala in sabartum fa khairul lisabirina. Mu barwa kuma na baya su ma su ci gaba da gashi. In ba haka ba, al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Idan wani abu da ya samu dan uwanka, kai ya sama. Manzala yana cewa a wani hadisi, kal bunyan, kamar gini ne, ya shuddu ba'duhu ba'dan, suna ƙarfafa sashin su da sashin su. A wani hadisin, ka jasadi wahid, kamar jiki ɗaya ne, idan idon ka yana ciwo, gaba ɗaya jiki ya kama zazzaɓi. Wannan shine musulmai da musulmai, su ne mumini da mumini. Amma duk kun zo kun farraka kan musulmai. Ku ne musulmai, ku ne masu addini, ku ne mutanen kirki, kuma alhali ku ne azzalumai, ku ne fasikai, ku ne mujrimai, ku ne makaryata, ku ne mutanen banza. Saboda haka addini ba a yinsa da yaudara, addini ba a yinsa da cin mutunci, addini ba a yinsa da zagi. Amma duk ku kuka koya wa mutane yanzu. Yau almajiran ku kaf gaba da banda zagi ba abin da suka iya, banda cin mutunci ba abin da zai kai. Junan kuma ba ku bari ba, junan kuma ba ku bari ba. Saboda haka a cikin wannan yana gani topic da muka ɗauko wannan shine na ƙarshe, in ba wani abu ne ya taso ba. Subhanakallahumma wa bihamdi, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.